Ƙawar Sumayya ta fuskanci wulaƙanci da kuma rashin mutunci a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji irin wulaƙancin da ƙawar Sumayya ta samu, wato Ruƙayya. A yanzu haka dai Kilishi ta sa an yi wa Ruƙayya rashin mutunci da kuma dukan tsiya a yayin da ta kawo wa Sumayya ziyara a cikin wannan ƙayataccen shiri. Shin me Raba Gardama ya aiwatar ko kuma wane hukunci ya yanke a kan wannan wulaƙanci da aka yi wa ƙawar Sumayya? Inda a yanzu haka dai babu shakka Ruƙayya ta yi alwashin cewa ba za ta ƙara zuwa gidan Raba Gardama ba sabida abin da aka yi mata, inda Sumayya ta nuna rashin jin daɗinta a cikin wannan al'amari. A yanzu haka dai Raba Gardama ya ɗau alwashin cewa zai ɗaukan mata hukunci kuma zai mata adalci a cikin wannan fushi nata. Kilishi ta samu abin da take so, inda har kawo yanzu ta ƙi ta bar abun nan ta zauna lafiya. Dama ta yi alwashi tun a baya, ta ce babu shakka Sumayya tun da ta shigo wannan gida ba za ta bari ta zauna lafiya ba. Inda Kilishi tana ɗaya daga cikin wacce take sawa Sumayya ido a cikin wannan gida. A duk lokacin da wani nata ya zo wannan gida, to babu shakka ba zai fita da daɗin rai ba, sai dai ya fita yana Allah wadai. To a yanzu dai burin Kilishi ya kusa cika, ganin yadda take so ta ga Sumayya ta fita ta bar wannan gida. Amma har yanzu Raba Gardama yana nan a kan bakarsa, ganin cewa babu inda Sumayya za ta je kuma ba zai sake ta ba, duk wuya duk rintsi ba zai taɓa sakinta ba, sabida ya gano bakin zaren wajen abubuwan da suke faruwa da kuma wacce take kitsa wannan abubuwa. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Babu shakka dai Presido har yanzu yana nan yana aiwata abubuwan alkhairi da ya saba aikatawa. A yayin jawabin Presido a cikin ofis domin ƙara tabbatar da gaskiya da kuma kare mutuncin wacce yake ƙara, hakan ya ƙara sa wato mahaifin wanda yake tuhuma ya turo mai da ‘yan daba a cikin ofis ɗinsa domin su illata shi. Wannan illatawar da suka yi wa Presido, hakan bai sa ya karaya ba, inda mahaifin Presido ya nuna masa cewa ya haƙura da wannan aikin. Presido dai ya yi alwashin ba zai haƙura da wannan aiki ba, sakamakon cewa wannan ayyukan alkhairi ya ɗauko. To masu sauraro, kada ku sha'afa, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi.